Jama'a, barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau zamu nuna muku wata hanya da za ku yi amfani da ita wajen samun kuɗi a cikin wannan platform da zamu nuna muku. Amma yanzu zamu fara yi muku bayani akan yadda za ku yi rijista. Kamar da yadda aka saba, idan za ku yi rijista a irin wannan application din, da fari za ka zo nan sai ka saka lambar wayarka, wanda a cikin lambar wayarka kawai ake bukata ka saka. Sai kuma wannan na biyun wanda za ka zo ka saka password daga guda shida zuwa guda 12. Sai kuma nan ka zo ka sake maimaita shi wannan password din. Sannan ita wannan lambar taka za su turo maka code ta cikin ta, ma'ana lambar da ka saka a nan za su turo maka code ta cikin ta, sai ka zo ka sa. Wanda shi kuma wannan idan ka bi link din, automatically za ka ga ya hau. Saboda haka yanzu bari mu fara. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun saka lambar waya, mun saka password, mun maimaita password. Za mu zo mu clicking a wannan gurin da aka rubuta "Click to get code". Kawai sai mu clicking. Inda muna yin clicking zai dan bada lokaci, sannan za su turo code din, sai mu zo mu saka. Wanda kamar yadda kuke gani, yanzu sun riga da sun turo mana code din mu. Saboda haka za mu zo mu saka shi wannan code din. Misali, za mu zo mu a cikin nan akwai shi wannan code din, saboda haka za mu saka shi. Wanda gashi ne yanzu mun saka code din. Saboda haka za mu iyo ƙasa, sai mu shiga wannan gurin da aka rubuta register, sai mu clicking akai, wanda gashi nan ya rubuta "Register successfully". Bayan ya gama, zai watso mana cikin application din, ko kuma ce cikin wannan platform. Wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun riga da mun gama register. Nan zai baka dama ka je ka ɗauko application din, sai ka danna wannan free installation din. Gashi nan, sai ka shiga wannan download anyway. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu ya fara downloading. Bayan ya gama downloading, zaka zo ka yi installing ɗinsa kamar haka. Bayan ya gama installing, sai ka zo ka bude shi, wanda zai ɗanyi searching sannan zai bude. Bayan ya bude, kasancewar ka riga da ka yi register, to zai baka dama ka yi login. Saboda haka sai ka zo ka shiga nan, sai ka saka lambar wayar kada ka yi register da ita, nan kuma ka saka password. Wanda gashi nan kamar yadda kake gani, yanzu mun riga da mun saka. Sai mu zo mu danna wannan gurin da aka rubuta login. Bayan mun danna, gashi nan yayi rijista, ya rubuta mana "Login successful". Wanda gashi nan sun ba mu kyautar guda 50, wanda wannan shine wanda za su baka a duk lokacin da kai rijista, ma'ana za su baka ₦50 kyauta. Wanda gashi nan sun sa maka wannan rufi 50 din, shine ₦50 din da suka baka kyauta. To, wannan platform ana amfani da shi wajen ka saka kuɗi, kai ma ka samu kuɗi, ma'ana za ka saka wani abu, kai ma sai ka samu wani abu. Wanda dai kamar yadda kuka riga da kuka sani, dama shi platform haka yake, za ka saka kuɗi sannan za ka samu kuɗi. Amma sai dai ba mu ce muku dole sai ka saka kuɗi ba, ra'ayinka ne. Idan kaga za ka saka, to tunda kowa dai ya san me ake nufi da platform, abu ne wanda zaka iya saka kuɗi ka ci riba, kuma zaka iya saka kuɗi ka faɗi. Idan platform yana sabo, to idan ka saka kuɗin ka zaka ci riba. Idan kuma ya zama cewa ya daɗe, to idan ka saka kuɗin ka, kaga kenan ba za ka ci riba ba. Saboda haka ra'ayinka ne, idan kaga za ka saka kuɗi ka saka. Wanda mutane da yawa waɗanda suka san platform suna samun kuɗi sosai sosai da shi. Waɗanda ba su san shi bane suke shan wahala, ko kuma su saka kuɗin su a tafi musu da. Saboda haka yadda za ka yi recharge da wannan platform din, sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta mine, inda kana dannawa kamar yadda kake gani, ga gurin da aka rubuta recharge, sai kai clicking a kansa, wanda a cikinsa ne za ka zaɓi nawa kake so ka yi recharging. Ga ₦3,000, 3000, ga 10,000, ga 25,000, ga 50,000, 100,000, 250,000, 500,000, 1 million naira. To, kamar yadda kuke gani anan, zaka zaɓi duk wanda kake ganin zaka yi amfani da shi, sai ka saka. Wanda idan ka gama, sai ka danna wannan submit din. Kana yin submitting, shikenan, za su buƙaci bayanai akan bank card ɗinka. Wanda kamar yadda kake gani, gashi nan, za su baka dama ka saka name, ka saka account holder, sunanka kenan, sai kuma bank account, ma'ana account number, sai kuma lambar waya, sannan kuma sai gashi nan email, sai ka saka email wanda za su ke tuntuɓar ka da shi duk lokacin da ka cire kuɗi ko kuma duk lokacin da ka sa kuɗi a cikin wannan platform. Bayan ka gama, sai kuma yadda za ka yi referral. Za ka dawo, misali za ka dawo cikin nan, wanda gashi nan kamar yadda kake gani a rubuta team, sai kai clicking a kansa. Wanda a nan gurin gashi nan a rubuta invite friends, sai ka zo kai clicking a kansa. Kana clicking, ga link ɗinka na wanda za ka bayar mutanen ka su zo su yi register, sai kai copy ɗinsa. Wanda in kai copy, sai ka je ka yada a sauran social media don friend ɗinka su gani. Wanda duk abin da ka samu, ko kuma in ce duk wanda ka gayyato, idan ya saka kuɗi a level 1, za ka sami 11% na abin da ya saka. Idan ya saka a level 2, za ka samu 7% na abin da ya saka. In ya saka a level 3, za ka sami 5% na abin da ya saka. Gashi nan dai kamar yadda kake gani. Sai kuma yadda ake sayan kowanne tsari, ga wannan gurin da aka rubuta product, za ka zo kai clicking a kansa. To, komai kake so ka saya, gashi nan anan. Wannan na farkon za ka iya sayan sa da wannan 50 din da suka baka, za ka iya sayan sa da shi, wanda shine tsari number 1 na farko, wanda shine lubricant. Sai kuma na biyu wanda shine chemical, za ka saye shi akan ₦3,000, kuma ga abin da za ka samu ₦5,400 bayan kwanakin da suka baka sun cika na samun kuɗin ka. Ma'ana kullum akwai yanda zaka ke samu. In ka sai wannan, zaka ke samun 330 da wani abu. Kaga adadin Kwanakin za ka samu 5,400 kenan. Sai kuma wannan wanda shi kuma za ka samu 45,000 idan ka saka 25,000. Sai wannan 500,000 ɗin za ka samu 90,000 idan ka saka 500,000. Sai kuma wannan dubu ɗari a nan 50,000 ne. Sai kuma wannan mai 250,000 za ka sami ₦450,000. Yayin da ka kammala a total task ɗinka gaba ɗaya, za ka samu ₦45,000, ok, ₦450,000. Sai kuma wannan 500,000 ɗin za ka samu ₦900,000. Kuma wannan na miliyan ɗayan wanda za ka samu ₦1,108,000, wanda shine ribar ka. To dai ya danganta da karfinka da kuma yanayin yadda kake ganin zaka iya biya ka shiga waɗannan tsare-tsare gaba ɗayansu, ga su nan. Saboda haka idan ba za ka iya shiga ba, za ka iya shiga wannan na farkon, sai ka danna buy akan kowanne. Idan ka danna buy, zai nuno maka nan, sai ka saka kuɗinka. Idan ka saka kuɗi, sai ka danna wannan buy ɗin, wanda gashi nan yanzu ka riga da ka sai wannan na ₦50 ɗin. Gashi nan zaka samu ₦90 nan da lokacin da suka ɗauka maka, wanda ina ga kwana 6 ne ko kwana 3, kwana 6 ne. Kullum zaka ke samun ₦15 a ƙarƙashin ita wannan ₦50 ɗin taka. Sai kuma bayani akan yadda zaka yi withdraw. Zaka shigo wannan mine ɗin. Idan ka shigo, sai ka zo ga gurin da aka rubuta withdraw, amma kafin nan sai ka zo ka cike bank information ɗinka anan. Sai ka zo ka clicking. Gashi nan duka wasu abubuwa da ake bukata, dama na muku bayani a farko: suna, gashi nan sunan banki, sunanka, account number, lambar waya da kuma email. Su ne abubuwan da suke bukata ka cike na bankin ka, wanda daga nan sai ka zo ka danna wannan withdraw din. Gashi nan kamar yadda kake gani. To gashi nan sun ce withdraw daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 3 shine suke bari a yi withdraw, ma'ana 9 na safe zuwa ƙarfe 3 na yamma shine lokacin yin withdraw. Saboda haka da zarar kana so ka yi withdraw a daidai wannan lokacin, sai ka zo ka danna nan, sai ka saka amount na adadin yadda kake so ka cire, gashi nan anan. Daga nan sai ka iyo ƙasa nan, sai ka danna wannan submit din bayan ka cike duka bayanan ka. Nan kuma sai ka saka masa password ɗinka. To wannan ita ce hanyar da ake bi a yi withdraw a cikin wannan platform. Sai kuma duk wani reward da ka samu, ma'ana idan ka gayyato mutane sun zo sun yi rijista a ƙarƙashin ka, duk abin da ka samu zaka ke ganin sa ne a cikin nan. Duk wanda ya rijista zaka gani a nan, kuma zaka ga nawa ka samu a ƙarƙashin sa. Gashi nan, idan ka samu a level 1, ma'ana invite one member friend, okay, member reward, gashi nan abin da zaka samu. Idan a level 2 ne, ga abin da zaka samu. A level 3 ne, a level 4 ne, zuwa dai adadin yadda. Okay, gashi nan kamar yadda kake gani, wannan member ɗaya, valid member guda ɗaya, ga abin da zaka samu a ƙarƙashin sa, ₦100. Duk wanda ka gayyato inda ya zo ya rijista ya sa kuɗi, zaka samu 100. Idan kuma mutum biyu ne, zaka samu 220. In mutum uku ne, zaka samu 600. In mutum huɗu ne, zaka samu 10,000, a 1,300. Idan kuma mutum biyar ne, idan mutum 20 ne, nan mutum 10 ne, nan idan mutum 20 ne, zaka samu ₦2,800, duk wanda ya zo ya rijista a cikin wannan platform ta silar ka, ko kuma ce ta ƙarƙashin link ɗinka. To wannan dai ita ce hanyar da zaka bi wajen yin rijista da wannan platform. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.